Saɓani da ke tsakanin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da Sheikh Abdul Wahab, almajirin Sheikh Abdul Wahab ya yi wa Sheikh Idris Dutsen Tanshi martani, inda ya bayyana cewa abin da Sheikh Idris ke yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Almajirin Sheikh Abdul Wahab mai suna Ibrahim Mu'azzam ya ce sun ji zafi sosai yadda Sheikh Idris Dutsen Tanshi ya kira malamin su da imamin Albidiya, inda ya bayyana cewa Sheikh Abdul Wahab yana matsayin mahaifi a gare su. Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya zargi Sheikh Abdul Wahab da haɗa kai da 'yan bidi'a. Malamin mazaunin jihar Bauchi ya bayyana cewa akwai wata ƙungiya mai suna Interfaith da ya bayyana cewa kowane jiha da sunanta. Ya bayyana cewa wannan ƙungiya ta munafurci ne. Ga dai bayanin Sheikh Idris Dutsen Tanshi da kuma na almajirin Sheikh Abdul Wahab.
Interfaith ta yi illa. Babu shegiyar ƙungiya munafuka mai ɓata aƙida, mai cutar da musulunci irin Interfaith. Amma ka san Interfaith ɗin tana da sunan naki daban-daban. Kaga sunanta a Kano Interfaith, Lajanatu Du'at, Lajanatu Ta'awunu Baina Du'at sunanta kenan a Kano, sunanta kenan a Bauchi ma da sunanta, a Jos ma da sunanta. Su waɗannan 'yan Interfaith ɗin su ne suke haɗuwa da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da masu ƙaryar Ahlus Sunna. Kwanan nan wanda daga cikin su ya fito, wai ana ce masa Imamu Ahlus Sunna, a Imamu Ahlul Bid'a dai. Kun ji abin da yake cewa? Ya ce a ba adawa a musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wato haƙiƙa bisa girmamawa da mutuntawa da karramawa da muke wa Malam Dr. Idris, wannan usulubi da ya ɗauko, mu a matsayinmu na almajirai muna ganin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kullum malam yana yawan aibata malamanmu, wanda ni da ba mu da muke zama a gabansu muke ɗaukan karatu, da wasa ba mu taɓa jin ɗaya daga cikin malaman nan sun ɗau sunansa ko don su ci mutuncinsa ko wani abu ba. Da wasa wallahi ba su taɓa yi ba. Kwanaki mun ji abin da ya wa Dr. Sani, wanda shi Dr. Sani a cikin ma malamanmu ni ban taɓa ganin mutumin da kullum in ya zo kawai abin da ya kashi karatu ne, kuma karatun nan za a yi. Ko misali zai bayar, ba zai ba da misali da irin labarai da malamai suke bayarwa, irin abin da ya shafi misali na labarai haka na duniya. Wallahi zai ɗauko labaran magabata ne ya baka, saboda bai shiga harkar wani malami ko ya ce zai zagi ko irin raddukan nan da ake wane ya mayar da baya yi, saboda wasu sun ɗauke. Ba malami ba ne wanda yake hayaniya, amma mun ji irin abubuwan da ka faɗa mai, kuma mun ji zafi a matsayinsa na malaminmu, mun ji zafi. To abin da muke kira ga malam, Imamu Ahlus Sunna da ka gaya wa ka ce wa Imamu Ahlul Bid'a, mu uba ne a gurinmu kuma malami ne a gurinmu. In an taɓa ka malam, mu kanmu ba ma jin daɗi, saboda aƙida ce iri ɗaya ake tafiya a kanta. To bai kamata malam ya dinga taɓa wani malami na sunna kuma ya kira shi da ɗan bid'a ba. Kamar yadda in an taɓa ka zaka ji zafi, bayan malami ne a gurinmu Imamu Ahlus Sunna, wallahi uba ne a gurinmu, domin dukkan abin da iyayenmu za su yi mana, wallahi bawan Allah nan yana yi mana. Na sha zuwa gurin malam akan buƙatata, ni buƙatata malam ya bar duk abin da yake, ya ɗauke ni a mota mu tafi zuwa biyan buƙatata, ba tasa ba. Allah shaida ne. Da mu ɗin mu ɗan bid'an ne, da a cikinta muke tsamo tsamo, Allah ya fahimtar da mu. To dole mu kira 'yan bid'a har yanzu 'yan uwanmu ne, kuma dole ne a yi ta wa'azantar da su, su ma su fahimta su bar wancan abin da suke. To amma irin wannan usulubi ba ma jin daɗinsa. Muna ganin malam zai buɗe wata ƙofa ne, zai buɗe wata ƙofa ne. Malaman nan, musamman malaman da suke koyarwa a nan Usman bin Affan, ba malamai ne 'yan hayaniya ba, ba malamai ne 'yan hayaniya. Duk ɗalibin Usman bin Affan ya san makaranta ce ta karatu, ba guri ba ne na gurin da za a zo wai a more a waye. Wallahi ba gurin ba irin wannan majalisin ba ne ba. Saboda haka bisa girmamawa, dan Allah malam, mu muna ganin a ci gaba da koyarwar nan kamar yadda wani malami kwanaki ya ma nasiha, amma mun ji irin martanin da ka mayar masa.
Amma mu dai muna roƙo, wannan ƙofa kar a buɗe ta, wannan ƙofa kar a buɗe ta, domin in wasu sun yi haƙuri, wasu ba za su iya yin haƙuri ba. Kuma tafiyan nan iri ɗaya ce. Kuma malam ya sani cewa da yawa daga cikin ɗalibansa akwai abokananmu wanda muna ziyartar juna, su ziyarce mu, mu ziyarce su. Yanzu duk ran da aka buɗe wannan ƙofa, kaga hatta zumuncin nan zai yanke. Kaga wannan ba ƙaramar fitina bace ba. Saboda haka muna roƙon malam, dan Allah, irin wannan duk inda aka ga kuskure, mu ba za mu koya muku harkar da'awa ba, saboda tun kan a haife mu kuke. Amma kuma ba shi yake nunawa idan mutum ya kuskure a gaya masa ba. Babu wanda baya kuskure, babu wani ɗan adam ma'asumi a duniyan nan, babu shi. Saboda haka, bisa girmamawa da mutuntawa, dan Allah malam, a takawa irin wannan da'awar birki. Malaman nan kowa kana da lambar wayarsa, kana da hanyar da zaka je, in ma baka da lambar wayarsa, in abin ya kama ka je har gidan mutum, kana da hurumin wannan abu. Allah ka sa mu dace.